Bai zo ba. Iye ga Uba Taron jama'a babu wanda bai zo ba. Oyoyo ga Uba Sani.
A ƙoƙarinsa na inganta ilimi a ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna, mai girma sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Uba Sani, ya ƙaddamar da wani katafaren ɗakin kwana, wato hostel, a makarantar Dr. Shehu Lawal Giwa Girls Secondary School Giwa. Ɗakin kwanan mai ɗauke da gadaje 110 na daga cikin ayyukan ci gaba da sanatan ya kawo a yankin Giwa. Hakan ya sa ƙungiyar matan ƙaramar hukumar Giwa ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zainab Sani Giwa da Hajiya Rakiya Bello suka miƙa wa sanatan lambar girmamawa, a inda suka yaba masa domin jajircewarsa na inganta ilimi, musamman ilimin yara mata.
Gaskiya a madadin matan karamar hukumar Giwa muna godiya da ya kula ya tuna da mata har ya zo ya dankara wannan aiki a karamar hukumar Giwa, wanda a sanadiyar haka ya sa muka ga ya cancanci a bashi lambar girmamawa, muka zo muka bashi girmamawa a yau. Ka ya kyauta kuma baran ma ilimi 'ya'ya mata, inda gwamna ake ta magana ilimin 'ya'ya mata, ya kula kuma ya ba da goyon baya ga yadda ya narka kuɗi a nan aka yi saboda matan mu su sami ilimi.
Muna godiya, muna matakan farin ciki ga wannan gini da ya yi, kuma abin da yake gudanarwa a tafiyan shi muna jin daɗi game da ilimi da yadda yake taimakon mata da al'umma da maza matasa. Allah Ubangiji ya sa ya fi haka.
Tun da farko a jawabinsa a sa'ilin da ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar suka karama Professor Audi Tanimu Giwa, Sanata Uba Sani ya bayyana cewa mafi mahimmancin abin da ya kamata a baiwa ɗan talaka shine ilimi. A saboda haka ne ya sha alwashin ci gaba da tallafawa al'ummar yankin domin bunƙasa ilimi a ƙaramar hukumar Giwa da ma jihar Kaduna baki ɗaya.
Saboda ina so ku sani, babban abin da muka sa a gaba a wannan ƙasa ta kuma a arewacin Najeriya gaba ɗaya shine ilimi. Ilimi shine babban abin da za ka iya ba ɗan talaka ya zama wani abu a ƙasa. Saboda haka da abin za ka ba mutum, idan baka ba shi ilimi ba, to ba ka taimaki rayuwar shi. Saboda haka muna alfahari yau mun zo Giwa, akwai abokin aminin ɗan uwanmu, shi yau ya samu wannan yabo saboda tsananin karatun da ya yi, ya zama professor. Kuma ina so ku sani cewa duka ku da kuke wannan wuri, alfaharin mu shine mu ga cewa mun ba ku ilimi mai inganta. Kuma da a wannan wuri, ni ma wannan makarantar a nan ne karatu na ake wurin nan. Idan kun duba nan ga ajin mu can, kuma ga wurin da nake kwana a nan Giwa ɗin nan. Saboda haka yau Allah ya taimake ni da karatun da ne a wurin nan na zama sanata a wannan ƙasa. Kuma muna so mu ga cewa su ma wanda suka karatu a wannan wuri suka samu ilimi har a samu shugaban ƙasa ma a wannan jiha da kuma wannan ƙasa Allah ya.
A zantawarsa da manema labarai, Professor Audi Tanimu Giwa ya yaba wa Sanata Uba Sani a ƙoƙarinsa na bunƙasa ilimi, idan aka yi la'akari da ƙudirin dokar da ya kai majalisar dattawa wanda zai ba da damar kafa kwalejin ilimi a ƙaramar hukumar Giwa, wato FCE Giwa.
A kullum su suna takama da Allah ya ba mu ikon halin da za mu ba ma na ƙasa da mu ilimi bai da muka samu. Shi yasa shi Uba Sani ya tsaya a kan gaba, yana son cewa ga ilimi ya ɗauki mataki na farko a Giwa Local Government.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga ƙaramar hukumar Giwa, ga fili ga doki.